كنت في الظلال وفي مستودع حيث يخسف الورق، ثم هبطت بلادا لا بشر أنت ولا مدة ولا علق، مطهرا تركب السفينة وقد ألجم نسرا وأهله الغرق، ورددت النار الخليل مكتتما تجول فيها ولست تفترق، به سائق إلى رحيم إذا مضى علم مدى طبق.
Salamu alaikum. Na tura maka link din. Masha Allah. Hajiya Mutiyatu na gaisuwa.
المهيمن من خندف علياها تحتها النطق، وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وضاءت من نورك الأفق، فنحن في ذلك الضياء وفي النور وسبل الرشاد نفترق. اللهم إنا نسألك بجاه الممدوح عندك والمادح أن تعظم حظنا من ذلك النور والضياء، وأن تهدينا إلى سبيل الرشاد. آمين. يا مصطفى من قبل نشأة آدم والكون لم تفتح له أغلاق، أيروم مخلوق ثناك بعدما أثنى على أخلاقك الخلاق. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. متى يبدو في التاج البهيم جميله يلو مثل المتوكل، فمن كان أو من لا يكون كأحمد إذا من لحق أو نكال الملهم أقام عليه بالنبوة
Jama'a mu yi haƙuri. Za mu zo da shehi na.
من الله فرحان يدعو ويشهد، وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذا قال في الخمس المؤذن أشهد، وشق له من اسمه ليجله فذو العرش محمود وهذا محمد، تخدي به الناقة الأكماء معتجرا بالبرد كالبدر جل الليلة وفي أطرافه أو أثناء بردته ما يعلم الله الخير كرم.
Assalamu alaikum. Eh, eh, ban gani ba shehi. Eh, ina zuwa shehi, ina zuwa shehi.
إن الرسول لسيف يستضاء به مهند من سيوف الله مسلول، وأبيض يستسقى الغمام بوجهه، ثمان اليتامى عصمة للأرامل، يلوذ به
A'a. Jama'a ku yi haƙuri, kamar na samu wani mishkila a nan, a ban ga shehi ba.
هاشم حسن عن شريك فيما فجوهر الحسن فيه غير منقسم، دع ما ادعته النصارى في نبيهم واحكم بما شئت فدع وانسب إلى ذاته ما شئت من شرف، وانسب إلى قدره ما شئت من عزم، فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق.
Jama'a mu yi haƙuri. Ban ga shehi na ba, ku yi haƙuri, ina zuwa. Aha. Alhamdulillah, yanzu na ga shehi na jama'a, yanzu na ga shehi na, alhamdulillah, yanzu na ga shehi na.
Afwan, afwan da Allah ka yi haƙuri.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah, na ga shehi na yanzu.
Ka yi haƙuri da Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ka yi haƙuri na makara.
To
Wallahi mun yi da gidan rediyon BBC talabijin BBC.
masha Allah, jama'a yanzu na ga shehi na, shehi ya zo kan layi da za mu fara wannan tattaunawa da shehi. Amma kan haka insha Allah muna gaida duk jama'a da ke kallon mu a nan wannan program ɗin da za mu yi, Allah ya sa mu kare lafiya. Jama'a babban shehi na kenan muke tare da shi, Shak Bashir, da wanda kowa
Dan uwanka da dan uwanka zaka ce.
na'am, da shehi na to shehanan mu kenan, kuma shehanan mu ba su son girma.
Babban dan uwanka ya ke wanka ya daɗe bai ji ka ba.
Aka ne shehi na, aka ne shehi na. To jama'a, abinda ya kawo mu nan da za mu tattauna da shehi na, insha Allah za mu tattauna ne akan Maulana Sheikh Bauchi radiyallahu ta'ala anhu da za mu tattauna a nan. Wannan abinda za mu yi nan yana da important sosai, yana da muhimmanci sosai tare da shehina. Amma jama'an da ke kallon mu, shehina kowa san ba bako ba ne, Sheikh Bashir kowa san ba bakon mu ba ne. Amma alhamdulillahi, da yake wannan biography ne da za mu ajiye da zai mana amfani Insha Allahu bayan koda ba mu nan ma, jikokinmu, 'ya'yanmu su ma su gani, abin amfani ne, abin alfahari ne. Saboda an zo za an kai wani zamani a da she an zana littafi, a zana maka littafi a ajiye, ya zama maka abin tarihi da ake amfani da shi. Amma wannan duka shehannanmu sun karantar da mu, sun gwada mana a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana a'a, a zamanin shi wasu ababa daban-daban kala-kala zai zo. Kuma gaskiya ne, gashi mun samu wannan intanet da muke amfani da shi da yanzu ba shi ka buɗe littafi ka karanta ba. A'a, za ka ga irin wa'yanga ababa duka akan intanet. Kuma wannan duka mu'jiza ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka bar gani wai bature ya zana ko bature yayi, a'a, duka yana cikin mu'jizozi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da muna son shehin mu Sheikh Bashir ya fara gabatar da kansa, ya nuna mana a'a shi wane ne, sa'annan mu ci gaba da tambayan question. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, shehu.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, dan uwana Sarki Zaki. Sunana kamar yadda ka sani Bashir Tahir Usman Bauchi. A taƙaice kenan, da kuma almajiri ko muridi wajen Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Sannan an haife ni ranar 26 ga watan April 1975, shekara na 45 kenan da yan watanni. Alhamdulillah, na haddace Alkur'ani a daidai gurgudu. Ina kuma karatun ilimi a hannun Maulana Shehi na tafsiri da sauran ilmomi, wanda har yanzu dai muna koya, muna kan koya, kuma muna fata Allah ya ja mana kwanan shehi.
Amin.
Mu ci gaba da karatu a wurin shi insha Allah.
Masha Allah. To jama'a, a taƙaice mun samu labarin wane ne shehinmu Sheikh Bashir. To amma shehi, akan yau kana ganin cewa kamin mu shiga cikin wannan tambaya da za mu yi maka, kana ganin yau in an tambaye ka a ce maka tsakanin almajiran shehi da 'ya'yan shehi, saboda 'ya'yan shehi ma almajiransa ne.
Na'am. Na'am.
Amma ga kan da muke tambaya a keɓance a duba 'ya'yan soso na shehi da almajiran shehi, waye suka fi sanin shehi sosai?
Ai ƙwarai kuwa. Eh. To, wannan tambaya ce babba. Allah kaɗai ya san abin da yake ɓoye, ya san zuciyar mutane, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Sannan kuma shi a ɗa a wajen shehi in ya sa'a ya haɗa ɗiyauci da muridantaka, ɗan shehi ne muridin shehi, to ya rabauta matuƙa sosai sosai, ya samu rabo guda. Amma shi ko muridin shehi, shi muridin shehi ɗan shehi, muridin shehi ko shehi bai haife shi ba, ɗan shehi ne na ruhi. Shi kuma ɗan shehi ne na jiki. In ya zama muridi, ya zama muridantaka, ya sa'a, sai ya zama ɗan shehi na jiki kuma ɗan sanaru. To wajen sanin waye shehi ko sanin abin da ɗin shehi, wannan kuma wani baiwa ne na Allah yake ɓoyewa, yake ba wanda ya ga dama, sai wanda Allah ya zaɓa ya bawa. Amma dama su bayan Allah irin waɗannan, wato abin da ke akwai shi ne Allah a lamarin bayan Allah irin wannan baiwa ce Allah yake bayarwa tsakanin Allah da bayansa. Su kansu shehanai, Shehu Ibrahim Kaula ya gaya mana gwargwadon yadda ka so su ne za ka samu madadi wurin su. Ko suna son ka, in kai ba ka son su, ba za su maka amfani ba. Kuma in kana son su ko ba su so ka sosai ba, to sai ka fi amfana da su akan wanda ma suke bi. Yana cewa bi qadri ma tuhibbuhu tanalu amdadahu fal qawmu hadha qalu. Gwargwadon yadda kake son shehi ne za ka amfana shi, ba gwargwadon da shi ke son ka ba. Gwargwadon da kai kake son sa, in Allah na son ka sai sa ma son shi. Shi da ba zai ki ka ba, ba zai ki kowa ba.
Amma kana iya samu akwai wanda ya fi so kuma akwai kuma wanda ya fi son sa misali. Ana samu baiwa ne na Allah. Dole Allah yakan yi shehanai musamman na ɗariƙar Tijjaniya.
Na'am.
Da yake magajin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sukan sifantu da ɗabi'u masu kyau wanda kowa ya hulɗa da su zai so.
Na'am.
Saboda Allah na so a amfana da su, yasa Allah yake sa son su ya zama mai sauƙi. To sai zama amfana da su ɗin za ka ga suna da ilimi, suna da aiki da ilimi, suna tsoron Allah, suna da kyakkyawan ɗabi'a, suna da haƙuri, suna da kau da kai, kawaici. Ma'ana a maka abu ka fa gane ba daidai ba ne amma ka kau da kai. Suna da irin wannan ɗabi'a masu kyau. Ni ka gane amma ka kau da kai, ɗabi'an manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ne ba wanda ya kai annabi kawaici. Ya gane an masa ba daidai bai ɗauke kai kamar bai gane ba, ya ma uzuri. Bayan ya san ba daidai kai ba. Sai da Aisha ta ce wa man taqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qattan qattan li nafsihi. Annabi bai taɓa ma ɗaukan fansa wa kansa in an masa abu ba. Tun da yake da ɗai bai taɓa a masa abu ya ɗau fansa ba. Sai dai in an fusata Allah, in an keta shari'ar Allah ne yake. Shahanan ɗariƙa sukan gaji wannan ɗabi'u masu kyau. Sai zama duk wanda ya wuta da su, soyayyar su abu ne mai sauƙi, sai ka ji son su ya shiga ranka. To in son na ya kai ta'alluki da shehi, to ka zama ɗansa na ruhi. Duk inda kake madadi, gwargwadon yadda kake son sa, gwargwadon yawan madadi da zaka samu. Ko bai haife ka ba, da za a ce bai haife ka ba amma ka fi kowa son sa, to ka fi kowa samun madadin ka fiye da wanda ma ya haifa. Idan kuma Allah ya maka baiwa ya haife ka, ka fi kowa son sa, to sai ka fi kuma kowa amfana, ga kai ɗansa ne na jini, kai ɗansa na ruhi, kuma ka fi kowa son sa. So shi yasa su mu'amala da su ba yadda suke son ka ba ne, a'a, yadda kai kake son su ne wajen amfana da su, da sanin su da darajar su. Tare da ɗa, ‘ya'ya suna da wata maziya. A cikin suratul Turi Allah na faɗi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyyatuhum bi imani alhaqna bihim zurriyyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay, sadaqa Allahu al-azim. Cewa waɗanda suka yi imani, zuriya su kuma suka bi su akan imanin nan, to Allah ce za mu riskar da zuri'an nan nasu matsayin iyayen, ko da aikin su bai kai na iyayen ba, ba tare da mun rage wani aiki na iyayen da kyau. Da haka ɗan shehi in ya samu ya mutu kyakkyawan cikawa, ya samu ƙarshe mai kyau, to in Allah ya so ya yarda, ran lahira inda matsayin babansa ya kure nan za a ɗauke shi a kai shi. Haka jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda kakansu yake Annabi sallallahu alaihi wasallam, can za a kai su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka ƴaƴan Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu za su samu wannan matsayi. Haka ƴaƴan kalifofinsa. To jikokin Shehu Tijjani dama jikokin Shehu Ibrahim ne.
Na'am.
Ah, sorry, jikokin Shehu Tijjani dama jikokin manzon Allah ne muke so in ce.
Na'am.
Dama jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su samu wannan matsayin. A kai su inda kakan su Tijjani yake, kuma a kai su inda za su samu insha Allah, ba da aikin su ba, saboda aikin kakannin ya kai. To amma kuma kana iya zuwa fa ka je gidan annabin ka samu wani ba dan annabi ba, jikin annabi ba, masoyi ne, ya kwana lamba ya babbake, amma ya fi kowa kuma kusa da annabi saboda yawan salati.
Masha Allah.
Shi ba jinin manzon Allah ba ne. Amma hadisin cewa aqrabukum ladayya yawmal qiyamati aktharukum alayya salatan, wanda ya fi ku kusa da ni ranar alkiyama wanda ya fi ku yin salati a duniya, ya riskar da shi. Wannan hadisin ya kashe wannan matsayi. Ya zama ya taka matsayin da sai dai a je a same shi can kusa da manzon Allah saboda yawan salati
Sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah.
a gidan annabi, kuma shi ba jinin manzon Allah ba ne, amma dan ya fi kowa yi wa annabi salati. Da haka mu ma da ba jikokin annabi ba, akwai ƙofa da Allah ya buɗe mana da za mu je mu samu maƙwabtaka da annabi, ba wanda zai kai mu kusa da shi sai wanda ya fi masa salati.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. To.
Saboda annabi ai a girmansa da ɗaukaka da izza da buwaya da Allah ya masa, makotaka da shi daga ɓangarori daban-daban ne.
Na'am. Na'am.
Akwai makotakansa ƴaƴansa, jikokinsa na jini, akwai makotaka na sahabbantaka, akwai irin namu da ba mu gan shi ba na yawan masalati.
Kuma mu ma ba mai tare mu ba, kuma duk annabin ne, kuma ba mai tare mu a wannan makotaka a ce a ai ku ba jikokin manzo Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
A'a, da falalan salati sai ka gan mu a can.
Na'am. Na'am. To, shehi, wato a taƙaice
Wannan shine alaka tsakanin shehanai da ƴaƴansu da mu.
Na'am. Wato shehi, a taƙaice, jama'a mu yi haƙuri, internet network din shehi. Ah, masha Allah. Wato shehi, a taƙaice a nan kana gaya mana cewa kaman Maulana Sheikh Dahiru Bauchi, hatta 'ya'yansa da jikoki da almajirai, hatta 'ya'yan cikinsa, shi a tabi'ansa wanda ya so ya doke shi uba yana ɗaukansa ɗa, wanda ya so ya doke shi almajiri yana ɗaukansa almajiri kawai. Ɗa da ya so.
A shi shehi ɗabi'arsa ta wuce nan. Shi shehi yadda ya saba, yadda ya nuna, yadda ya saba tun kafin ma Allah ya bashi aihuwa. In an kawo masa almajirai, ɗiba yake ya raba wa matansa. A matsayin 'ya'yansa ne. Kai ga babarka, kai ma ga babarka, kai ma ga babarka. Akwatin ka na ɗakin hajiya wance, hajiya wance. Da haka 'ya'yan shehi ne cin abinci da sha da sutura da makaranta da komai da ɗinkin sallah da ɗinkin da duk abin da ake wa ɗan ciki, haka suka girma a nufi. A matsayin 'ya'yan ya raba su a cikin gidan suke, suna karatu, suna hidima, suna kuma kowa ya san ɗakin mahaifiyarsa kuma da akwatin sama a ɗaki. Kuma daga ƙauyuka aka kawo su a matsayin almajirai. Har aka haifa masa 'ya'ya suka zo suka riski waɗanda suka girma tare da su, ba a daina riƙe su. Haka yake wannan iyaka bai wadda Allah ya masa wajen haddan Alƙur'ani da Allah ya taimake shi yasa ƴaƴan Alƙur'ani, kuma Allah ya cika masa burinsa suka haddace Alƙur'ani. Kuma almajiran suna akwai mahaddatan. Haka da aka girma shi ce ko yau ɗa ya zo, ko yau mutum ya zo musulmi mai kyakkyawan zuciya, Allah za mu san shi, wallahi shi duka zuciyar zai yi masa. Akwai wani bature da ya zo daga Rome, ya zo wajen shehi, ba musulmi ba ne. Ya zo interview da shehi, da ya zo Bauchi, ranan da ya zo da za a shi bai taɓa ganin shehi ba sai ran nan, amma har ɗakin kwanciyar shi aka shiga da shi. Kuma ba musulmi ba ne.
Na'am.
Ba musulmi ba ne. Ɗakin kwanciyar shehi, kaga za a ce babu tsaro ko?
Na'am.
Yau bai fara zuwa, ba a san shi ba, bature ne.
Na'am.
Daga Rome ya zo.
Na'am.
Amma da zan tafi da shi, wallahi ɗakin kwanciyar shehi aka shiga da shi. Shehi ya ce a shigo da shi har ɗakin kwanciyar shi.
Na'am.
Har ya samu shehi, ya ci abinci da shehi a kwano guda. Baya sallah, ba musulmi ba ne.
Na'am. Na'am.
Ya ci abinci tare da shehi a ɗakin shehi, ɗakin da shehi ke kwana, kuma abincin shehi, kuma bai sallah, ba musulmi ba ne.
Na'am.
Wallahi baturen nan dalilin musuluntansa kenan.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wannan dalilin ya sa musulmi yanzu magana nake da kai musulmi ne ɗan Tijjaniya. Har ya gama digirinsa da masters da PhD a Islamic history.
Allahu akbar.
Farfesa ne ma yanzu.
Na'am.
Ya tsalle daga ƙasar Rome ɗin yanzu bayan ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya ya yi askaru.
Na'am.
Ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya ya yi askaru, yanzu yana lecturing a South Africa.
Masha Allah. To, shehi, yanzu a taƙaice
Yace babban abin da ya za a yi yau ka fara ganin mutum ka yadda da shi har uwar ɗaka har ku ci abinci tare.
Sosai.
To baya sallah.
Yana da ban mamaki. Yana da ban mamaki.
To shi haka zuciyar nan yadda ka gashe fari sol ta waje, wallahi zuciyar ta fi haka fari. Yadda gani da farin kaya da farin rawani yayi kyan kamar nan, billahi allazi la ilaha illa zuciyar ba ta ninninka haka fari da kyau.
Allahu akbar. Na'am. Na'am.
Duk wanda suka kuma babban abin da ke baka mamaki da shi. Duk yadda ya mutum aka ce mutumin daga baya ya bauɗe ya rabu da shi, ba a taɓa jin ya ambata shi yanzu wani duk abin da na masa bai taɓa faɗi ba. Duk da shi yake bai taɓa yanzu wani da na masa kaza ni na tsaya aka bashi kaza bai taɓa faɗi da bai taɓa faɗi ba. Kaga wannan ba zai kana ɗan adam a ɓata ma da baka lissafa mutum abin da ka masa ba, amma wallahi ba bai taɓa ba.
Na'am.
Ko me mutumin zai ba zai faɗa ya ce ai ni na masa, ni na masa.
Na'am.
Na taɓa raka she wani gari, Da muka je garin sai aka samu wani halifan garin ya yi wa shehi rashin ladabi. Da ya yi wani abin da bai kamata ba a gaban shehi na rashin ladabi. Da aka fito, shehi bai ce komai ba. Da aka fito sai wani cikin zakirai da suka raka shehi ya ce, akar makalla, ai mutane suna cewa wai gwanda ma da ya muku rashin ladabi. Ya ce subhanallah, me yasa? Ya ce akar makalla sun ce ai ku kuka tsaya aka ba shi halifa. Da ba niyan ba shi ba saboda ba a san. Kaga mu da mu ma san cewa shi ne sai aka ba shi halifa ba dai wannan zakirin ya guda shi ne mun sani ba.
Na'am.
Wallahi ba mu sani ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
So shi yana da irin wannan abubuwan da yawa da zaka gani ka ce shi wannan wani irin mutum ne ake wai abin kirki komi mutum ya yi provoking ɗinka ba za ka tona ka ce ai kai ka masa kaza ba.
Lalle bawan Allah ne. Ba waliyin Allah.
Wallahi baya iya.
Na'am.
Baya faɗi.
Na'am.
Ya ba da wurin zama ko ya fi kowa gidaje amma kuma ba gidan haya.
Jama'a mu haƙuri, network gurin Sheikh Bashir. Yanzu za mu shiga cikin topic ɗin da kansa insha Allah. Yanzu za mu shiga cikin topic ɗin da kansa. Jama'a, network gun Sheikh Bashir, za mu shiga cikin topic ɗin da kansa. In Sheikh ya dawo za mu tambaye shi to a taƙaice gaba ɗaya waye Sheikh Dahiru Bauchi, daga na aka haife shi, gun waye karatu.
Ko ina.
Masha Allah, network ya dawo yanzu. Jama'a ku yi haƙuri, network gun Sheikh Bashir ne.
Masha Allah.
Alhamdulillah, yanzu mun da Sheikh Bashir ya dawo jama'a, alhamdulillah.
Yawa yawa.
Jama'a, yanzu za mu shiga a taƙaice, za mu shiga cikin topic ɗin gaba ɗaya. Farko ababen da muke tattaunawa just muna bubbuga kai ne. To amma yanzu za mu shiga cikin biography na Sheikh da kansa. Sheikh, a taƙaice Maulana Sheikh Bashir, in an tambaye ka waye Sheikh Dahiru Bauchi, a taƙaice waye Sheikh Dahiru Bauchi, daga na aka haife sa, waye ma'aifiyansa, waye ma'aifin shi, zaka iya ka sani a ɗansa, zaka iya ka san sunan kakanninsa, daga na aka haife shi. Sa'annan waye Sheikh Dahiru Bauchi, in an tambaye ka shekarunsa nawa, ya sauke Qur'ani, ya haddace Qur'ani. Insha Allah shi mu fara tambaya ɗaya bayan ɗaya. Bismillah shehu.
To Maulana Sheikh Dahiru Bauchi radiyallahu anhu, wallahi sai dai in faɗi abin da na iya sani.
A
Wato sunansa Sheikh Dahiru Usman Ibn Adam Ibn Musa.
A Sheikh bismillah, ya kuri network ɗinka jama'a kamar yana a network ɗinka na Sheikh, ya kuri, ban sani ba wurin ya sunan shiga ne, microphone ne da ka ta nawa.
Ya Sheikh Dahiru Usman Yana yanzu?
Eh, da ka taba microphone kuma sai kunna.
Kun taɓa microphone ɗin?
Yanzu ya tsaya, yanzu ya tsaya. Bismillah.
Yawa, Maulana Sheikh Dahiru Bauchi sunansa Sheikh Dahiru Usman Ibn Adam Ibn Musa.
Masha Allah.
Bafulatani ne gaba da baya kamar yadda yake gaya mana.
Na'am.
Kuma an haife shi 1927 a cikin watan Muharram 1300 kenan na abin na wanda ke corresponding da 1957. A taƙaice ya haddace Qur'ani shekarunsa ƙanana, kuma a lokacin da ya haddace ɗin kar ka manta
Na'am.
shi da mahaifinsa suna da shanu, suna kiwo, suna aikin gona, kuma ga kuma karatun Qur'ani. Da haka ba irin haddan mu cikin sauƙi ya samu muna inuwa muna cikin gata ba, shi ya samu rayuwa cikin wahala wanda yake taya mahaifinsa dukkan ayyuka. Kuma bayan ya haddace Qur'ani, mahaifin mutum ne wanda yake da tsanani wajen karatu, wajen tsananta wajen karatu. Ya sa guri da yawa kansa kan Alƙur'ani. Tun da shi ma da ya je samu Qur'ani sai ya sa guri a kan shi sosai, sai zama shehi babu ran da baya karatu.
Na'am.
Ba Alhamis da Juma'a bai shehi yake mu hatta ran sallah. Hatta ran sallah mahaifinsa ba zai bari ran sallah ya ce bai karatu.
Na'am.
Ba maganan weekend, ana maganan ranan sallah.
Na'am.
Sai an ɗiba ma sai dai zama karatu bai kai sauran rana.
Na'am.
Yana aikin noma yana karatu, yana kiwo yana karatu, yana duk abin da ake yi na wahalar rayuwa yana yi yana karatu.
To da ya gama samun Alkur'ani a wajen mahaifinsa ya haddace, ya ba shi ɗariƙan Tijjaniya, sai ya turo shi garin Bauchi, ce tunda dama ana haife shi a Nafaɗa ne.
Okay.
To bayan ya haddace Qur'ani din sai ya turo shi Bauchi ya zo ya nemi ilimi. Ya zo wajen limamin Bauchi na wancan lokacin, Malam Mahmudu, Allah ya ji kansa.
Amin.
Ne babban limamin Bauchi a lokacin. Babban malami kuma da ilmomi. To she ya yi karatu a wurinsa, kuma ya yi karatu wajen malamai daban-daban ba a bayan nan. Daga nan lokacin da Allah ya bayyana Maulana Shekul Islam Sheikh Ibrahim Kaula radiyallahu anhu, sai shi ya tattara komai ya miƙa masa, ya sallama masa, ya koma almajirinsa, ya je ya ci gaba da karatu a hannun Sheikh Ibrahim Kaula.
Na'am.
Ya zauna a hannun Sheikh Ibrahim sama da shekara 40 da wani abu. Yana tare da Sheikh Ibrahim Kaula, yana karatu a wurinsa, kuma yana da harkar ɗariƙa da faida da komai da komai. Har ya samu zamanin Sheikh Ibrahim ya samu izini idilaki, har ya tattara ya rubuta takardu ya bashi, ya ce na baka duk abin da ake kira ɗariƙar Tijjaniya da gidan su tana hannunka.
Na'am.
Ya samu dai bisharori da yawa a wurin Ibrahim Kaula. Kuma daga nan ya ci gaba da yawon musulantarwa da ba da ɗariƙa da yawon faila, ya tafi a ƙafa, ya tafi a keke, ya tafi a doki, ya tafi a jirgin ruwa, ya je a kwale-kwale. Ta yiwu aka ce mutane sai ya tafi a kan doki, sun mamaki. Ya yi a kan doki. Shi yawon yaɗa musulunci da ɗariƙa da faida. Har lokacin da motoci suka samu ana yawo da mota. To sannan wannan harka a kanta yake. Ya fara tafsiri tun a Bauchi, a tun wuraren 1950 50 sai fara tafsiri. Yana zuwa har kudancin Najeriya, ƙasashen Inyamurai, yana musulunta da mutane. Wanda za mu musulmai ne ya ba su ɗariƙa. Ya shiga ƙauyuka, ya shiga birane. Daga baya ya zo da ya buɗe tafsiri a Bauchi, gidan rediyon Bauchi sabo da aka buɗe bayan an yi jihar Bauchi daga jihar Borno. Sai ya fara tafsiri zuwa 1980, kamar shekara 5 yana a wurin, zuwa 1980 ya komo jihar Kaduna, babban gidan rediyon tarayya na Kaduna.
Na'am.
Sai ya fara tafsiri tun daga Fatiha, sai da ya shekara 12 kafin ya sauka ɗaya. Sauka ɗaya.
Na'am.
Saboda yana ta bayanin Alkur'ani ne. Sai da ya maida da mutane na zuwa tafsiri saboda neman lada, ba lallai suna fahimtar fassarar da ake faɗi ba. Suna samun albarkan Jalalaini, ana tafsirin Qur'ani, ko sun fahimta, wanda ba su fahimta ma fanima ba damuwa. Amma shi ya koya wa mutane sha'awan jin tafsiri ba da sunan ibada ba, da sunan ƙaruwa. Ya zama ya sauwaƙe ma'anan Qur'ani yadda mai tura amalanke, mutumin da bai taɓa zuwa makaranta ba, mai sai da rake, mai sai da yalo, mai sai da koma menene, ba ina wulaƙanta sana'o'in ba ne, a sana'o'i ne masu kyau. Ina faɗin ko da mutum bai taɓa zuwa wata makaranta ba, zai iya fahimtar me ubangijinsa yake nema wurinsa. Zai fahimci communication daga Allah.
Na'am.
Yadda Allah zai communicate ma mutumin da ya fi kowa rashin sani.
Na'am.
Kuma mutum ya fahimci me Allah yake nufi. Wannan shine muhimmin saƙon da ke ɗauka wanda ban taɓa ganin malami a duniya nan yayi wannan.
Na'am.
Allah ya yi bayani, ba kowa yake gane bayanin ba. Amma samu ne ɗauka a kafaɗan sai ce zai bi jama'a lungu-lungu, ko ba su iya rubuta sunansu ba, sai sun gane me Ubangiji suke cewa. Wannan shine muhimmar da shi ya ɗauka wanda ba taɓa samun wanda ya ɗauka ba. Allah ne magana wa bayi. Magana ko ba kowa zai iya gane duka abin da ake nufi ba.
Na'am.
Shi kuma zai ɗauka a wuyansa cewa duk yadda mutum ke da daƙiƙanci da jahilci, ko da zai mutu bai iya larabci ba, to fa sai fa ya fahimci me Allah ke nufi a jawabin.
Na'am.
Ya zama wasiɗa tsakanin Allah da bayi wajen fahimtar da bayi me Allah ke nufi da su.
Na'am.
A saƙon nan da ya aiko kan me yake so su gane a saƙon. To sauwaƙe saƙon kowa ya gane ba tare da ya ji larabci ba. Da kafin ka ji karatu sai ka zama babban shehin malami, ka iya larabci, ka zama kai ma gangaren, ka zama kai. Yanzu ina da Hausa Kana ɗan uwana jahili, mutum da baka yi karatu ba, sai ka zauna a ɗakin ka sai ya fassara ma Qur'ani daga Bakara har Nasi, ka gane me Allah ke nufi ne tun inda ake ta maganar nan kan me Allah ke nufi. To wannan ba ƙaramin baiwa bace a ce wanda ya fi kowa fahimtar me Allah ke nufi a yau a Alƙur'ani, kuma ya fi kowa bin jama'a ya musu bayanin gafa abin da Allah ke nufi. Wannan nauyi ne wanda ba kowa ke ganewa. Duk littafin da ka fassara ba Qur'ani ba, ka isar da saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba kaman Qur'ani ba. Shi Qur'ani abin da Allah yake nufi ne da bayi kake gaya musu. Wasiƙa ce Allah ya rubuto man daga sama ya aiko, ba ma jin yaren, ba mu fahimci me Allah ke nufi ba. To a ka'ida wasiƙa kuma daga wanda yake shugaban ka ofis ma in ya turo ma a yau, bai kamata kana da hankali ka yi bacci ba tare da ka fahimci me yake nema a wurinka ba. Bai kamata ka ci abinci ka samu nutsuwa ba don ba ka san me yake nufin kai ba. Dan Allah kana ofis sai ga wasiƙa daga wajen mai gidanka, ba ka jin yaren, dan Allah za ka iya bacci hankalin ka kwanta ba tare da fasa?
Ah, sam Sam.
To wannan fa Allah ne da ya halicce ka, ba mai gidanka na ofis ba. Yayi sammai yayi ƙasa. Shi ne fa ya turo saƙo, kuma yana so ka gane saƙon, kuma idan ka gane ka yi aiki da shi. To sai aka samu wani da shi ya ɗauka zai tarjama ma saƙon da yaren da ka fahimta, shine Hausa.
Na'am.
Hausa da ta fi sauƙi. Shi yasa Hausa shi tafsiri ba ka ce mata Hausar Kano kawai ba ce, ba ka ce Hausar Bauchi ba ce, ko Sokoto, ko ta Zamfara, ko ta Katsina. A'a, duk mutumin da ke jin Hausa ko a Nijar, ko a Chad, ko a Kamaru, ko a Ghana, zai ji tafsirin, zai gane kace ban fa gane me kyau ɗan yake nufi da wannan kalmar ba. Za ka ji wani ya faɗa ba. Hatta karin magana na Hausa zai ɗauko wajen tarjama Alƙur'ani saboda jama'a su gane me Allah yake nufi. To gaskiya wannan a ce mutum shi ne tarjama tsakanin Allah da bayinsa, ai wannan ba ƙaramin abu ba ne.
Na'am.
To wannan abu ne wanda ke very unique, ba a samun sa. Ban taɓa ganin irinsa ba, ban taɓa gani a ko'ina ba in ba a wajen shi da Usman Bauchi.
To.
Kuma bayi in suna jin fa fassaran shehin fa da gaske su kan jaji ka lalle daga ji ma wannan Allah ke magana ba shehin ba ne. Daga ji wannan fassaran shehin naka isarwa ne, yana fassara mai Allah ke nufi. Allah da ya zukatan mutane sai yana jiyar da jama'a jin daɗin fassarar shi, suna ji da gaske Allah ne yake magana. Kaga Allah mai zukatan shi ke isar da fassara.
Na'am. To. Shehi ka ba mu, kana ba da tarihi, ka bar da kaina na ji daɗin tarihi har na kasa magana ba. To, alhamdulillah. Ka nuna mana Shehu Tahir Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, ma'aifinsa, wato ya fara karatu, ya fara ɗaukan karatu a gun ma'aifinsa ne, ma'aifinsa da ya haife shi. To, kuma yau alhamdulillah ka nuna mana cewa ma'aifinsa mai tsanani ne a gun karatu, yana son she kai karatu dole.
Na.
Sannan shehi bai samu karatu da sauƙi ba. To, a taƙaice a haka irin wannan tarbiyya da shehi ya fara samu kenan. To, ta ya shehi yake karantar da almajirai? Shehi ya yake, ka nuna mana yana dole ya bari ka fahimta da wasu ababa. A'a, shin shehi wurin ɗaukan karatu a gunsa saukin lamari ne ko dai a'a shi ma shehi yana da tsanani, dole she ka ya tsananta maka kai karatu?
Na shi wato shi Shehu radiyallahu ta'ala anhu tsananin da ya samu shine mahaifin baya baki ko da lokacin hutawa ko na sakan ɗaya. Ba Alhamis, ba Juma'a, ba ma ranar sallah sai ya yi karatu, sai da a ce a rage yawan karatu na ran sallah. To shi kuma wajen ba da karatu gaskiya shi yana da haƙuri, yana da sanyi, Abun mamaki sai zama zafin da ya karɓa wajen mahaifinsa ba da shi ya ɗora wa akan ‘ya'yansa ko almajiransa ba. Tare da mahaifin yana da zafi wajen tsanantawa wajen karatu, ba ɗaga ƙafa ko alamin juma'a. Amma shi shehi bai da wannan zafin, amma kuma yana da naciya fa sai an yi karatu. Amma ba zai tsananta wai yadda mahaifinsa ya tsananta, amma kaman Qur'ani wanda daman shine asali, to nan kan wajibi ne kowane ɗan shehi ko jikan ce wajibi, wannan ba ma sai an faɗa ba, dole zane a haddace Qur'ani. Ba yadda za a yi ma samu da haddace ba, wannan ba za a bari ba. Wannan kenan. Na biyu, idan na biyu wajen ba da in ka haddace Qur'ani shi a wurin shi ka kawo masa mai wahala. Zai dage a yi karatu, zai dage a ilimi, zai baka duk encouragement, zai ɗau nauyin ka, zai ɗau nauyin komai da komai, duk inda ka je karatu a duniya zai biya ma. Ka je kai ko ina ne karatu na addini, kai ko na bokon ma, har mu da muka je muka yi na boko ya ɗauke shi ke ɗaukar na bokon kuma muka je muka yi da sauransu. To duka haka yake shi. Sannan da yake shi mutum ne mai kawai, bai da tsananta, ba bai yawan faɗa, bai wannan, bai wannan. In baka yi sa'a ba za ka iya kuskure ma lokaci ya kawaici ya rabu da kai, in ba kuskuren ya keta shari'a. Amma dan wai ka bar abin da ya kamata ba kai ba lallai ya takura ya matsa ma ba, bai son matsawa. A lokaci guda kuma yana ƙarfafa gwiwa a yi abin da ya kamata. Sai dai ya riƙa maka hannunka mai sanda. Shi yawanci in abu ya mata daɗi ko bai masa daɗi ba, fahimta za ka yi, ba a bakin sa za ka ji ya faɗa ba. Mutum ne mai kawaici da yawa. Sai dai ka gane, sai ka gane abin da ya daidai ka ƙara a kai daidai, wanda bai kai daidai ba kuma ka daina. To shi yasa gaskiya akwai bambanci wajen rashin ya takura, bai da takuri, bai da matsi haka. Amma dai zai matsa a kan Qur'ani ne, ba zai ɗaga ma ƙafa ba. Haddan Qur'ani dole kowa ya yarda. Amma dai sauran ilmomi zai ƙarfafa gwiwa kowa dole je ya karanta. Amma dan mutum ya takaita a wani waje bai matsa ɗaura ba, sai ba zai takura shi ce dole ne dole dole ba, tunda ya riga ya samu Qur'ani. Amma dai zai baka ƙarfin gwiwa, ya nuna maka komai da komai na shi ya maka. To da yake na gaya maka mutum ne mai kawaici, kaga duk karatun ba mu yi yawa ba, ko da yake tunda muna kan yi ba mu daina ba, yana ta haƙuri da mu ne a haka. Da yake mutum ne mai haƙuri, za ka ga ba wai lallai muna masa abin da ya kamata mu masa ba ne, amma da yake mai haƙuri ne, yau da za ka tambaye shi, shin yaranka duk suna ma daidai? Shi ya ce duk Allah musu albarka, suna daidai, duk Allah musu albarka, su da daidai. Ba zai ta faɗi ta maka ga mai laifi kowa ne bai daidai ba ko da ne mai kawai ci sosai, mai haƙuri matuƙa.
To, shin ‘ya'yan shehi gaba ɗaya, ku duka kun su nawa ne?
Na.
‘Ya'yan shehi gaba ɗaya nawa ne?
To alhamdulillah, gaskiya za mu wuce 80 da wani abu. Akwai marubucin tarihin shehi wanda yake bin update ko da yaushe. In an samu aihuwa ko a jikokin shi aka samu aihuwa, za a yi waya a gaya masa. Yana updating data ɗin wanda ko da yaushe yana updating. To
To, a taƙaice, a taƙaice za ka iya sanin cewa tsakanin 'ya'yan Shehu da jikokin Shehu, ku duka in an gama ku duka gaba ɗaya ku nawa ne, za ka iya sani?
amma dai na Eh, za mu kai kamar 600 ne haka da wani abu aka ce 600.
600.
Eh.
Masha Allah, masha. To, shin kan da shehi ke da haɗin kai a almajirai gaba ɗaya, shin ku 'ya'yan Shehu gaba ɗaya kun san juna da jikoki da 'ya'ya, za ku ga juna duka ku gane cewa kun san kowa, kowa ya san kowa?
Eh, za mu gane juna da yake yawanci ka san ko jikokin da ba mu san inda aka haife su ba, ko jikokin da yake suna da yawa, ko mun tafi makaranta lokacin da aka haife su ba ma nan, muna ƙasan waje. Idan ka zo ka ga yaro ko ka ga yarinya, kana iya gane fuskan baban shi ko maman shi a fuskan shi. Da yake duk yaron da aka haifa daga ko ina yakan zo gidan shi, ko ɗan mace ne, za ka samu yawanci a gidan shi za a kawo shi girma.
Masha.
Ba sai ɗan namiji ba, ɗan mace ma a gidan zai zo ya haddace Qur'ani. In ma babansa ɗan boko ne, bayan ya haddace zai ɗauke shi ya maida shi makarantar boko. Amma dai tun da ƴar ce ta haife shi, za ga a gidan shi zai samu hadda.
Masha.
To shin shehi, kan da shehi yake wurin ba da 'ya'yansa mata aure, akwai irin wani qualification da shehi yake nema ya ga kana da shi sannan ya ɗauki 'yar shi ya ba da aure, ko dai a'a shehi da ka zo akwai da ka zo neman aure yana bayan ka?
Wallahi shehi da mutum ya zo nema, hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam idza kataba ibnatakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya zo da auren yar ku, in kun yarda da addininsa da halayensa, to ku aura masa. In ba ku aikata haka ba kuma, to fitina babba za ta faru a bayan ƙasa da barna ne. To ce wannan yake ɗauka, in dai da addini da halaye mutum an amince masa, to wanda ya kawo shi an san shi, an san su, an san gidansu, an san ɗabi'arsu, mutanen kirki ne masu addini. Ahali yan Tijjaniya dama, yan faila, duk da wannan ba faɗansa ake ba, amma dai tun da har yau dai ba da yake yawanci duk mutane dama ahalin da suke zuwa, to haka ake yi, sai ya zama sai daga an bashi. An san gida, an san asalinsa, an san ɗabi'ansu, an san suna da addini, mutanen kirki ne masu mutunci, sai a ba su wanda dama shi shari'a ta nema.
To, kamar kan da shehi yake, abin da muke so mu sani ne, saboda mun ga shehi all the time ya yi baki, gidansa babban gida ne da kullum akwai baki a gidan. A farko, shehi ya ma'amalansa da baki na farko kenan. Sa'an nan na biyu, shin shehi yana samun dama yana irin wasa, kamar shehi na wasa da ‘ya'ya, shehi mai sakewa ne da ‘ya'ya, yana wasa a yi dariya da jikoki, ko dai a'a shehi ba irin wannan malami ba ne?
A shehi wajen maganan baki, kamar yadda ka faɗa, kullum gida a baki yake. In baka manta ba, da muka fara na gaya maka wani baturen Rome da ya zo ziyara, ya zo zai interview da shehi ne.
Na'am.
Amma sai aka ce ya shiga ciki ya samu shehi, ya samu shi an kawo masa abinci, shehi ya tsaya su ci abinci, suka ci abinci tare, ba musulmi ba ne. Har uwar ɗakan shehi, wannan abin ya taɓa zuciyarsa, ƙarshe ya musulunta, har ya karɓi ɗariƙa. To shehi kullum gidan cike yake da baƙi ba dare ba rana. Wajen za su fito da daddare su kwana, a yi asubahi da su, shehi ya fito sallah asubahi, bayan ya asubahi ya musu addu'a, su yi ban kwana su tafi. Tunda shehi dama in kana so ka gan shi ba sai ka cika takarda ba, matukan za ka samu jami'i a gidansa za ka samu ganin shi. Ba in dai ka samu jami'in sallah to zai fito. In ban da kwanakin nan da suke nan da za ka samu zai fito sallah asubahi. In ya koma watakila da rana ba lallai, in ba wani abu ya faru ba lallai samu fita ba zai fito. Amma da duka salloli biyar ɗin nan, in dai ka fito to za ka samu ganin shi a lokacin. To baƙi ko shi suna samun access to shi ko yaushe. Yanzu ma da ba kowane lokaci ke ba, akan shiga da baƙin har cikin ɗakinsa su je su yi ziyara su fito. To sannan kuma maganan a zama da iyali ko kuma shi ɗabi'an manzon Allah ne shi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah har farki, har ɗaukaka, har daraja, har zama fi kowa duniya da lahira, amma yakan yi zolaya da sahabbansa, yakan musu raha ƙwarai. Annabi na yi a yi.
Jama'a mu yi haƙuri, network abun a Shek Malam Bashir ne, ku yi haƙuri, a zai dawo insha Allah. Network gunsa ne, network problem wurinsa ne. Insha Allah za mu shiga har ta ɓangaren abokan adawa na shehi kaɗan kaɗan, muna son mu ƙare na cikin gidan shehi.
Dariya har suna jin nauyi su ce ya Rasulullahi kwanan nan ba
Aha, yanzu network ya dawo, network ya dawo. Jama'a ku yi haƙuri. Shai ka kai, salamu alaikum shehi. Assalamu alaikum shehi. Jama'a mu yi haƙuri, network problem ne. Insha Allah network ya dawo. Saboda akwai zantuttuka sosai da yawa da za mu tattauna. Insha Allah. Za mu duba abokan Ah, masha Allah, da ya dawo. Masha Allah, yawa.
To wannan ɗabi'an shine ɗabi'an shehi.
Eh, shai microphone ka bai tsaya ba, da ka taba microphone ka dawo, magana bai tsaya.
Yanzu ya tsaya.
Ka bai tsaya ba sannan.
Yanzu ya tsaya.
A bai tsaya ba shehi.
Yanzu ya tsaya.
A da an taba microphone a kunna kuma a kashe microphone a kunna.
To.
Eh, yanzu ya tsaya. Bismillah shehi.
To, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisai da dama ana rawaito mana irin raha da yake wa sahabbai. Misali, wata rana wani katon mutum mai kiba dogo ya zo. Ya ce, ya Rasulullah, za a tafi jihadi. Ya ce, a dora ni akan raƙumi. Annabi ya ce, inna hamiluka ala waladin naq. Ya ce, kar ka damu, za mu ɗaura ka kan ɗan raƙuma. Ya ba ya Rasulullah, ka dubi cikin mutum gaba na. Ya ce, ɗan raƙuma zai ɗauka na ayyaka. Annabi ya ce, ina ka taɓa ganin katon raƙumin da ba raƙumin ta haife shi ba?
Na'am.
Ya kai dariya. Kaga wannan raha ne.
Na'am.
Tsohuwa ta zo ta ce, ya Rasulullah, udullah an yurkina min janna. Kuma addu'a Allah ya sa ni aljanna. Ce, la yarkulul jannata ajuzun. Yace ai ya ki haƙuri, tsofaffi ba sa shiga aljanna. Sai ta fice da kuka da ce, wani Allah. Annabi ya kai ku gaya mata ba wai ba za ta shiga sai an mai da ita budurwa sannan ta shiga.
Na'am. Na'am.
Inna sha na wannan insha Allah an nauna abkarar qurban atraban da asabi gobe. Ire-iren wannan misali, alaihi salatu wassalam, wata mata ta kawo ƙarar mijinta, ya ce, oho, mijinki ne yana da fari a idonsa. Ina ya zala na mugu ne, idonsa bai da wani haske. Ya ce yana da fari a idonsa, ai yana fari yana dariya. Can sai ta ce, ya ce mata, ma min ibni adama illa wa fi ainihi bayadun. Babu dan adam da idonsa babu fari a ciki. To shi ma shi wani ɗabi'u na manzon Allah da shi ya siffanta. Yakan yi zolaya ko da 'ya'yan ma, ko da jikokin, ko da almajiran, wani abun dariya ya faɗa a yi ta dariya yadda annabi ya saba yi wa sahabbai, saboda sassautawa, kar jalala ya dami mutane su zama cikin kunci, kullum suna takure, babu raha.
Na'am.
Da haka yakan yi raha ɗin, yana da jika mai masa hidima, to jikan wai maji daɗin wani basarake gargajiya ne, shi jikan shi. Wata ran kawai sai in yana so ya nishaɗi zai ce, a ranka daɗe maji daɗi, ranka daɗe, ranka daɗe.
Na.
Shi jikan na aka ranka lafi ko na ranka daɗe maji daɗi, ranka daɗe. Wata ran kawai zai masa raha zai ce ranka daɗe maji daɗi.
Na'am. Na'am.
To ire-iren wannan duka shi da yi wa lokaci. Misali, akwai ƙaninmu da ya tsaya takarar gwamna, in ya zo ganin zai ce ranka daɗe gwamna, ranka daɗe, ya ake ne. Misali, to kaga yaro ne kuma shekarunsa ba yawa. Ire-iren wannan shi na yi yawwa, yana irin wannan zola ko da baki, yana da wani maharbi da yake zuwa yana masa zola yadda manzon Allah yana da wani mai masa zolaya a fada.
Na'am.
A fada annabi sallallahu alaihi wasallam wani sahabi shi kullum ban dariya yake bayarwa. Ya sa Abdullahi bin Huzafa As-Sami a fadar manzon Allah.
Assalamu alaikum shehu. Na sound ya kuma tsaya da an duba wani sound. Aha, ya tsaya. Bismillah shehu.
Akwai sahabin da kullum a fadar manzon Allah yana da ban dariya.
A ya wuce shehu. Shehu da an taba microphone a kuma dawo ya kuri. Eh, yanzu ya tsaya.
A taɓa mic ɗin ko?
Eh, yanzu ya tsaya. Yanzu ya tsaya shehu.
Ya tsaya.
Ya tsaya shehu.
Akwai sahabi wanda yake da ba da dariya a fadar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bai da aiki kullum ana da Abdullahi bin Huzafa, har annabi yana yi wa abun dariya.
Na'am. Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam. Misali, ya sa annabi na son dabino. Bai da kuɗi, wa zai je karɓo bashi a wajen mai sai da dabino.
A'a.
Ya ce mai dabino kawo bashi, in ya kawo sai zai gaba ya ce ya rasu ga hadiya. Sai kuma ya ce mai dabino ka dawo ka ce a baka kuɗin ka.
Ah.
Ko ya zo da annabi ya ce a bashi kuɗin shi. In an kwana biyu mai dabino zo. Ya zo Allah a bani kuɗin da ya ce wani dabino, ya ce wanda Abdullahi ka ce, "Ah, Abdullahi ba ka ci hadiya ba ce ya zo na ai ban da kuɗi ne. In ka ba bashi ba ta ka biya shi kuɗin shi. Sai a yi dariya a biya shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yana da irin wannan abun dariyan da yawa.
Na'am.
Ya taɓa tafiya da wani mutum da Annabi sallallahu alaihi da Abubakar. A da Abubakar ke da wani mutum da shi Abdullahi ɗin.
Suka yi tafiya, sai ya ce masa ya bar masa kaya, ya bar masa, ya ce ki jira ke ya bar kuɗi hannu ɗaya mutum. Da ya tafi sai Abdullahi bin Zaba da Allah kuɗin da aka bar maka nan kaɗan bani kaza a ciki. Ya ce ba sai mu baka kuɗi da to da je ga wasu mutane da ba barkan ku kuna.
Jama'a mu yi haƙuri, a network ne a gun Shehu, kun ga muna ɗan lallabawa, amma alhamdulillah muna samun network na very good. Network ke da matsala, muna da network problem a wurin Shehi Bashir. Insha Allahu za mu dawo. A yanzu haka muna duba, muna gyara networking shehi. Za mu shiga, in shehi ya dawo za mu tambayi shehi ma'amalan shehi da malluma na malluma. Sa'annan jama'a ku yi haƙuri, shehi zai dawo yanzu, network ɗin shehi ne. Sa'annan shehi ya yi abokai na adawa sosai, amma alhamdulillahi Shehi Dahiru Bauchi inda yake gun yake. To muna son mu sani insha Allah wayannan ababa duka muna son mu sani. Jama'a ku yi haƙuri, shehi zai dawo yanzu, ya kuma send mini invite, ya kuma shigo. Ku yi haƙuri, shehi ya shigo yanzu. Mu yi haƙuri. Jama'a mu yi haƙuri, ya shehi ya shigo, ya shigo mana yanzu. To, wayan da ke kusa da Sheikh Bashir, don Allah a taba masa, zai iya shigo mana kai tsaye jama'a insha Allah. Wayan da ke kusa da Sheikh Bashir za a iya tuntuɓe sa, zai iya shigo mana kai tsaye insha Allah. Malam Yusuf na ganka, Malam Usman, my blood, jini na kenan, masoyina, amini na Sheikh Usman S. Adams Asufi, na gaisuwa, na gaisuwa. To jama'a, a taƙaice inda muka kai da Sheikh yake karantar da yake gaya mana zance na Sheikh Usman Dahiru Bauchi, wai a Sheikh Dahiru Bauchi, Maulana Sheikh Dahiru Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, yana ma'amalan kirki da 'ya'yansa da abun dariya da wasu ababa. Wai inda ya bani dariya sosai, wai akwai wani ɗa na Maulana Sheikh Dahiru Bauchi, shehinmu ne, da ya tsaya takara. Wai da ya tsaya takara, wato wai ko ta yaushe ya shigo da Sheikh Dahiru Bauchi ya ga Sheikh Dahiru Bauchi masa a akara kalla, wato Sheikh Dahiru Bauchi na daga masa hannu yana duka masa, wato bi na ba'a, yana masa ba'a wannan. To kaga a gun wannan relationship between ɗa da ma'aifi akwai daɗi sosai, kamar kan da aka ce Maulana Sheikh Dahiru Bauchi yana yi wa ‘ya'yansa sosai. To alhamdulillah mun samu Sheikh Bashir back. To zance kuma da za mu tambaya Sheikh da ya ma'amalan Shehu da malluman Najeriya, sa'annan kuma da almajiran Shehu Ibrahim da suke ƙasashe daban-daban.
Wallahi mu'amalan shi da maluman Najeriya da dukkan maluma.
Oh, Allah, Sheikh Yakuri, a microphone na sound ɗinka. Aha.
Mu'amalan shi da maluman Najeriya da sauran malamai, shi kaɗai ne malamin da
Yanzu ya siya.
Shi kaɗai ne malamin da zan ce maka ni na ga wajen mu'amala yakan ɗebi 'ya'yan shi duka ya je da mu duka gidajen malamai ziyara. Kamar ma koya mana yake don mu san su iyayenmu. Shi yasa dukkan mu babu wanda ba a je da shi gidan wani malami cikin manyan malaman Najeriya ba. Tun muna ƙanana yake ɗaukan mu ya je da mu gidajensu don ya gwada mana su ma mu ɗauke su iyaye. Har muka girma kuma haka.
Shehu, na gani na Ghana.
Malami a Najeriya da she bai taka ba, babu malami.
Na gani na Ghana wanda she ya tattara ‘ya'yansa, iyalinsa duka ya kawo Ghana, na gani.
Shi ne na ce to ya to haka yake, ba malami da bai je ba. Da ya yake je da shi ba. Kaga dai za a ce duk abin da ake nema Allah ya bashi.
To ya je kai 'ya'yansa su samu me in albarka ne su samu nashi mana, amma zai kai su duka gidajen malamai, ya koya musu girmama su, ya koya musu neman albarka, ya koya musu ganin darajar, ya koya musu su ma iyayensu ne.
Na'am. Na'am.
Malamai Maiduguri tun daga shi Abul Fatai, Allah ya ji kansa, har zuwa Sheikh Sharif Ibrahim Saleh, har zuwa Sheikh Abubakar Al-Miskin, har zuwa Arama malamin mu Gwani Dan Kellori, gidan Sheikh Tijjani da sauran gidajen malamai na Kano, babu inda mu je ba, ba kai mu ba. Gidan su Shehu Maula, gidan su Shehu Salga, gidan su Shehu Sani, babu inda shehi ke zuwa wanda bai ɗauki yaransa ya je da su ba. A gidan Shehu Manzo na Arzai, gidan waye haka a Sokoto, duk inda ka san yana da abokai malamai sai da ɗauki ƴaƴansa ya kai su, wanda kuma ba ka ganin wannan kasa ƙarƙashin sauran malamai. Ba wai ina suka ku ko ina cewa sun gaza ba, a ina gaya maka miza na irin abubuwa da Allah ya masa, wanda wannan baiwa ne, dole ka a ga wannan ɗin a cikin halayensa.
To, shehi, mun samu labari tun muna ƙanana mu ji shehi yana da abokan adawa sosai. Abokan adawa kuma a ƙarshe shi ji an ce wane ya zo ya sallama masa tun muna ƙanana. Sa'annan abokan adawan da shehi kuma yake tare da su yawanci ba 'yan izala kaɗai ba ne, har da wasu 'yan Tijjaniya ma da shehi su ya samu adawa da su da yawa. To shin za ka iya sani ta yashe ya handle wannan adawan da ya samu da abokansa a ƙasar Najeriya?
A shi gaskiya ba zan ce yana da abokan adawa a cikin 'yan Tijjaniya ba. Saboda in an samu saɓanin ra'ayi ba a nufin adawa.
Okay.
In ra'ayi ya saba ba a nufin adawa.
Na'am.
Ke yana kan hanya wanda ya tabbata ga ta hanya mai gaskiya gaskiya. Idan sun saba da mutum sun saba a kan wannan, in dai za su daina kawai, amma babu adawa, babu ba. Babu gaba.
Very good.
Ba kiyayya. Ba adawa. Akwai da abokin adawa ɗaya ni a gaba na ba su ɗaya ba su biyu ya faɗa ya ce ni ban da abokin adawa ɗan Tijjaniya, kuma ban bar wa ‘'ya'yana gado na adawan wani, hatta waɗanda suka ɗauke ni abokin suke gaba da mutum, ban bar wa ‘'ya'yana gadon gaba da wani ba ɗan Tijjaniya ko a wajen Najeriya ba su da abokin gaba.
Na'am.
So maganar 'yan adawa sun su da suka kira kansu 'yan adawa, amma ce bai san suna yi ba.
Na'am.
Wannan ko ba mamaki ba ne in an samu a cikin sahabbai ya sun samu waɗanda aka ƙi su suka sha wahala, kuma musulmin ma an samu wanda musulmi ne suka ƙi su. Misali wanda suka kashe Usmanu musulmai ne, ba arna ba ne, ba adawa ba, yanka shi suka gaban matan su, kan ƙarshen adawa. Ranar Juma'a suka yanka a gaban matan shi, ita ta kawo masa kariya su da ba arna ba ne, musulmai ne. Sannan Sayyidina Ali ya gamu da wannan adawa iri-iri. Daga ƙarshe Kawarijawa ba sa kiran kansu arna, suna kiran kansu musulmi, su suka kashe Sayyidina Ali. Amma Sayyidina Ali har ya rasu bai karɓe su a makiya ba. Usmanu har aka yanka shi cewa ke don Allah duk mutumin da yake so ya kyauta mun kar ya yadda ya yaƙi mutanen ya bar su kawai da Allah. In Allah ya sa za a kashe wani a rikicin, Allah ya sa ni kaɗai ne, in ji Usmanu. Wannan shine darussan da Annabi ya koya sahabbai. Shi suka passing down to halifofinsu irin su shehin kenan. Wannan shine kuma ya kamata ko shugaba a ɗauka. Sai na da har ya rasu an yi kawarijawa da ke yaƙan shi ya yadda arna ne shi a wurinsa ba. Sun kafirta ka sun da yake kafirai ne ke farru daga kafirci suka gudu.
Na'am.
Aka ce mai sunan sa aurinka, ya ce ikwanuna bagau alaina, ƴan uwanmu ne ba su ba da adalci, suka wani zalunci. Ya ki fa ba kiyan zagi ba, kafirta shi sun ce shi amirul kafiri ne ba amirul mu'minin ba. Amma haka yake faɗi.
Na'am.
Aka ce me uzurin ka? Ce a'a, wanda ya nemi gaskiya ya ɓata bai ba zai daidai da wanda ya nemi ƙarya ya samu ba.
Su wannan gaskiya suka nema suka bata, ba kawai mutanen Sham da suka nemi ƙarya ba suka samu. To kaga wannan shine tarbiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akan sahabbai suka rayu, akan su halifofi su ya kamata su tsaya a kai.
To
To sabanin ra'ayi a daina fassara shi da gaba.
na'am.
In ya isa ya saba da waɗansu ko a cikin waɗansu ne ba baya nufin ko gaba. Idan kuma ba sa'o'insa ba ne dama ba abokan yi ba ko ba abu don bai ba taɓa samun an rawaito sabanin ra'ayi tsakanin da sa'o'insa. Misali waɗanda za su ma halifofi su ne, wannan yana da mugun wahala. Sai dai waɗansu daban waɗanda za su ba su kai makamin wurin ba kuma wani abu wataƙila na ra'ayi. Kuma in wani abu musan duniya ne ba mamaki ba ne. Tunda sahabbai ne alƙur'ani ya ce min duniya wa min kuma yuridu lahira, a cikin kwakwa masu son duniya, a cikin kwakwa masu bin Allah, masu bin Allah, ko musulmai ne kuma sahabbai. Kaga hakan bai mai da su ba, bai rage musu martaba ba. Sun masarrafa an da ya firko da kada fa an Allah ce ya yafi ko da har masu duniya ma yafi. Da ka su ma yan Tijjani haka ne.
To, amma shehi, akwai abin da ni sometimes yake bani mamaki ga shehi da muka taba zama tun ina jaman muke fira wannan da wasu abokai. Shin mun ga shehi wata sa'in in za a yi zaɓe, to kan da shehi zai magana a Najeriya, sheka sammani kamar yana bayan wane shugaban kasan wane shugaban kasa wane ya ɗauki zaɓe. Sometimes kan da muke gani kenan. Amma bacin an yi zaɓe an kare, kowa ya ci, ko wannan wanda shehi ya so ko da shi ya ci ma. In dai wani abin Najeriya har ya tashi ya tsaya, kan muna ganin shehi kamar gidansa aka yi wa abu. Shehi yana domin yana bai iyawa, shehi yana magana BBC, ya yi magana, shehi ya tada hankali, shehi na magana da wannan shugaban kasa, shehi ba wannan shehi, amma shehi na magana, shehi na ganin kamar a'a, domin akwai wasu malluma da muke ganin cewa, ko kuma ba malluma, wasu ma da muke ganin a in suna neman alfarma a wurin wani shugaban kasa ko wurin wani haka, da in wani abu na ɓaci ba su iya su yi magana saboda suna so, saboda sun samu wani abu abin. Amma shai shi ba haka ba ne, kana ganin cewa kamar da abin da shugaban kasa yake mallaka da abin duk wannan shi ba komai ba ne. Domin abin da ke ba me yasa shehi mu da muke gefe, in abu ya faru a Najeriya, kan da shehi ransa ke ɓaci, har muna zata muna ganin kamar kai shehi wala Allah shehi zai kwana ba zai ci abinci ba, saboda kana ganin shehi ransa ya ɓata saboda irin message da shehi yake aika wa shugaban kasa a gyara Najeriya. To ku da kuke zama kusa da shehi, da kuke ganin shehi, da mu da muke gefe muke ganin shehi ransa ya ɓata, ku ta ya kuke gani, ya kuke ganin wannan lamari ga shehi?
Eh, shi wannan dama saboda mutum ba zai zama babban mutum kamar shi yana da mabiya miliyoyi da yawa haka a ƙasa mai mutum miliyan 180, yana da mabiya sama da miliyan 40, ya sama da miliyan 50 masoya ba. A ce wai hankalinsa ya kwanta wai ba komai komai ya faru da ƙasar.
Na'am.
Jama'ansa ne sama da miliyan 50 ba wanda sun shirya shi suke so a kansu har ransu suna iya ba da. To ba yadda za a iya zauna ya ci hankalinsa ya kwanta bai damu da waye zama shugaban ƙasa ko ma waye ya zama ba zai yi. Dole ya damu ya ji waye ya fi kamata ya zama a nasa. In yana da ra'ayi shi ba zai fito fili ya kamfen ce kaza ba, amma zai ce dukkan ni dai wani zan zaba. Masoya na kuma su magana na su zaɓi wani zaɓi ga wani zan yi zan zaɓa. Wani lokaci kuma in maslaha ta gudanar cewa abin ya zo ko ma wanne ne ko duk ba yabo ba fallasa ko duk daidai suke, to sai ya yi shiru ko ya yi inkiya ya nuna ga wanda ake so, ko wani lokaci kuma ya bari. To sannan cewa idan komawa ya ci zaɓe kuma sannan zai je magana, wannan ɗin ya nuna cewa shi ba baya abin da ake kira partisan politics, baya siyasar wai ɓangaranci ya ce shi a PDP ko APC ko APGA ko PRP ba, a'a. Shi maslahar jama'a yake duba, yasa koma waye ya zama za a ba shi haɗin kai a gina Najeriya, inda ya kuskure za a gyara masa, inda ya daidai za a gyara masa. Don me? Saboda Najeriya ne muhimmiya yanzu, ba wai party ko kuma ba.
Tunda ya riga ya zama shugaban ƙasa, to gara a taimaka masa ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa na shugabanci. To wannan shine abin da yake akwai.
To,
Sannan kuma wajen maganar buƙatu, yanzu shi Allah na tuba idan zai yi ga buƙatar da wani da nauyin al'umma ba iya shi kansa ce masa yanzu a kuɗi adadin nauyi jama'a da ke kansa, wallahi wallahi bai sani ba. Bai sani ba. Wallahi bai sani ba. Ba abin da ake budgeting. Ba abin da ake budgeting a tsari. Duk wanda ya zo, wanda yake kan lafiya, wanda zai ƙaru gobe, wanda zai ƙaru jibi, ba lissafa ake ce kai abubuwa sun yawa.
Na'am.
Banda ƴaƴa da jikoki da ƴaƴan jikoki da almajirai da ƴaƴansu da jikoki da jama'an gari da duk wanda ya kawo kansa da duk wanda ya zauna, ba a ragewa sai dai zama ya ƙaru, don shi bai taɓa kokawa ba.
Na'am.
To ya gwamnati ta iya da irin wannan tsarin? Ita ma da take lissafa abin da kashe sai ta ciyo bashi a wani waje. Kaga zai zama duk abin da za a yi irin wannan za a yi ne ko ana yi saboda Allah, saboda haka rayuwar take, abin da ya sauka a yi amfani da shi wanda ya sa. Kuma yana da almajirai cikin kowane ɓangare, yana da almajirai cikin ɓangare, yana cikin siyasa, yana cikin kowane wanda ya ɗauke shi shai uba shi zai ɗauke shi zai ɗauke shi. Wanda ce zai tafi da shi, shi zai tafi da kowa. Baya maganan fati ko jam'iyya, amma duk wanda ya ɗauki cuta ya riƙe shi ma zai ɗauke. Wanda kuwa ne sai ce ba ruwan shi da shi saukan lafiya.
Na'am. Shin mun samu labari kamin in gayyato ka, na tambayoyi na ta kasa kaɗan kaɗan. Na samu labari cewa kamar a Bauchi Sheikh Dahiru Bauchi ya fi kowa gidaje, gidajensa sun fi na kowa yawa. Amma duk gidajensa duka almajirai ya ba kowa na bacci ciki, ba wani gidansa da shai yake karɓan kuɗi. Shin ya wannan zance yake?
Wannan gaskiya ne, shi ba na jin shi ma yanzu in kace masa gidajensa nawa ne zai gaya maka nawa ne. Ba na jin za a iya tuna kai tsaye ce guda kaza ne, ban sani, amma ba na jin ka tsauka tambaye shi za a iya tuna saboda suna da yawa gaskiya, ya fi kowa yawan gidaje a Bauchi. Kuma gaskiya ne kullum gidaje yake, kuma gaskiya ne kullum aka sai almajirai da 'ya'yan da suke da ya da almajirai kowa ya samu zai zauna, har wanda ma ba sa almajiranci in sun nemi zama zai ba su, har wanda ba sa sallah ni na ga musu zama ba su.
Na'am.
Sun koka sun ce an kore su inda aka ba su aro, ba su da wurin zama, ga damina, ga 'ya'yansu mata da yara sun zo suna kuka, kuma a faɗan ma su ne ba su da gaskiya, wanda ya ba su aron wurin sun je sun riƙe wurin sun ce ya zama nasu. Da kire ta shari'a da su shekara 10 ya ƙwace wurin ya tashe su. Shine suke roƙo shi lalle lalle a yi mutum magana ba su zauna, bayan kuma yanzu da kire ƙwace wurin su ne ba su da gaskiya. Amma shi ya ce bai kamata a bar mata da yara a waje ba, ko su ne ba su da gaskiya, a duba cikin gidajen a ba su gida da za su zauna.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kuma ba su ba musulmai ba ne, ba musulmai ba ne.
Allahu akbar. Na'am.
Ga su sun zo suna warin burkutu suna wannan duka ba sa sallah, amma ce a waje a ba su. To shi haka yake, kuma haka zai shiga ya kwanta. Da haka bai san adadin mutanen da ke kwana ƙarƙashin rumfansa a rana ba, wanda ba dan shi ba da ruwa ya musu duka,
Na'am.
gidajensu suka musu rumfa, bai san adadi ba.
Na'am. To, shin Sheikh Bashir.
Kuma baya lissafin gida.
Na'am, bismillah.
Bai adana gida ya ce a kulle wannan a adana, a za ka samu dole ana saya ake cike shi. Almajan ko su bata su yi ta amfani duk bai damu ba, shi daidai ga shi dai su zauna. Har ran da suka mallake shi sun fita wani almajirin shi ma zai zauna, sun fita wani ma zai zauna, ana nan dai haka.
Na'am. To, shin shayi a taƙaice tsakaninka kai wani abu shehi yake yi kai ka taba gani ga shehi har yanzu shehi na baka mamaki, shin shehi na baka mamaki a wani tabi'ansa da ya taba yi ko yayi da kai kake gani shehi na baka mamaki ka kasa ganewa ga shehi?
Wallahi komi na shehi mai ban mamaki ne. Na farko dai nutsuwa da Allah da yadda da shi. Ni ban taɓa ganin sake jiki da Allah da sakankancewa da Allah. Mutum ya sakankance ga Allah kamar jariri a hannun mahaifiyarsa, ban taɓa ganin irin na shehi ba. Ya sakankance da Allah cewa tunda dai Allah na nan kuma a hannunsa komai yake, to lafiya lau ba a fargaban komai, ban taɓa ganin irin shi ba.
Na'am.
A dukkan tarbiyyar da yawan muridai ban taɓa ganin tarbiyyar da ta kai sakankancewa da Allah irin nashi.
Shehi muna tare da shi a mota rufe tafsiri lokacin da bom ya tashi, aka jefa masa bom a motar shi. Wallahi kowa ya rikice a wajen, ga waɗansu sun faɗi sun mutu. Ɗan agajin da ke cikin motar ma ya tarwatse. Ga jini har kan rigar shehi. Amma shehi tambaya ke yana ga wani muke faruwa. A natse.
Wai me yake faruwa?
Aka bom ne fa ya tashi fa yanzu ya aka yi da shi a sake hanya dan kar akwai bom a gaba, ya ce ba za a sake hanya ba. Aka yi da shi ya koma cikin mota ya zauna tunda yana waje, ya ce ba zai koma ba. Dan ta yi su yi harbi da bindiga, ya ce ba zai koma ba.
Hmm?
Wannan nutsuwa da Allah da jin Allah a jika, jin cewa kaman yana komi na hannun Allah ne, babba da ƙarami. Wallahi ban taɓa ganin sakankancewa ga Allah irin da Allah yake.
Hmm.
Ni nan na hau jirgin sama da shi wata rana, jirgi ne kaman zai faɗi da mu daga Abuja nan zuwa Lagos, za mu wuce Ghana. Ana ruwa ana haɗi, jirgin gashi ba da kyau, kakka kakka duk jirgin kowa abin da iya ya biya, kowa ya ruɗe, har rikici ana ta kururuwa. Da ya ji ihu ya yi yawa ne yake tambaya na me yake faruwa, ta kawo kalla ga jirgin, ce to shikenan ba damuwa. Bai ƙara cewa komai ba.
Hmm?
Ka ga nan a sama ake, ba taɓa gwada imani kamar a sama ba, ka san sama dai ba ƙasa ba.
Na'am.
Ba inda za a gwada imanin mutum kamar a sama, tunda a sama ina ma kafa sai taɓa ƙasa.
Na'am.
To na ga irin wannan da yawa ba iyaka. Na ga sallama wa Allah da miƙa masa lamari da jin cewa komin girman matsala ba ta wuce a warware Allah ya warware ta ba. Ban taɓa ganin irin nashi nan ba wallahi.
Mm.
Bai taɓa ɗaukan wani abu. Ko labari kake bashi na tashi hankali ba ka ganin alamar wai fiskansa ta canja na firkicewa ko wani abu. Zai tafi ka ce ina jin ka, ina jin ka. Ko yaya ko cewa kai duka duniyar nan ta ƙone ta zama toka, kana gaya masa a natse zai karɓi magana.
Mm.
A natse wallahi ko sake zama ba zai yi. Ƙarshe da Allah nan dai guda ɗaya ne kuma shi ke gudanarwa, ko bai ba wani ajiya ba har yanzu ko nuna hannun ba.
Na'am.
Don ni wurin wannan sakakacin shi ne ban taɓa ganin irin shi ba.
Mm. To, a tarihi kuma da muka samu, shin wannan zance haka ne wai shehi ransa bai taba ɓaci wurin rasuwa kamar wai mu'amalansa da ɗansa Sheikh Hadi da Allah ya wa rasuwa, wai an ga shehi a cikin wani yanayi? Shin wannan zance haka ne ko dai a'a, ya zancen yake?
To, ka san ai an yi masa rashe shi tun ba haife mu ba, mahaifin shi ya rasu a gabansa. Ka ga ba mu san ya ji ba. Mahaifiyarsa ta rasu muna nan, mun ga tashin hankali da ya yi jiga, mun ga ƙwalla a idonsa, mun ga da sauransu. Duk da ta daɗe da rasuwa, Allah ya ji kansu duka.
Amin.
Sannan aka zo ya Shehu Ladi, mun ga tashin hankali an rufe, amma kuma kowa ya yi mamaki ya ce ya shanye wannan zafin na mutuwan. Kowa ya yi mamaki a irin shekaru babban ɗansa wanda ba shi da kamansa, wanda ya fi kowa ƙoƙari, ya fi kowa masa biyayya, ya fi kowa jin maganarsa, ya fi kowa, amma kuma a ce duk da haka ya shanye wannan abu. Gaskiya jama'a sun yi mamaki matuƙa irin shanye shi. Sannan an ga ya zubar da ƙwalla kwa wannan haka ne. An gani wannan ko manzo Allah sallallahu alaihi da kansa ya zubar dan Ibrahim alaihi salam ya rasu. Har ma Abdurrahman ke ce masa ya rasu wallahi da kanka, sai ce alqalbu ya rasu wal ainu tadma walakin la naqul illa ma yurdillah wa inna li firaqika ya Ibrahim la mahzun. Yace gaskiya ne zuciya takan yi bakin cikin an bakin ciki ba ido yakan yi kwalla, amma ba za mu faɗi komai ba abin da Allah ya yarda da shi. Kuma Ibrahim muna bakin cikin rabuwa da kai. Ashe yana bakin ciki a mutuwa ba laifi ba ne, annabi ya ce yayi bakin cikin rabuwa da kai. Ashe in ɗaya rasu mutum ya bakin ciki ba laifi ba ne, sunna ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan mun gani tashin hankali sosai na rasuwar Dakta, Allah ya ji kansa. Amma shi kan gaskiya kowa ya ba ƙoƙarin sa yake wajen shanya, ba a mamakin wai waya ce shi abin ya rikita shi, a mamakin shanyewansa har ya tsaya kan gawan ya masa sallah da kansa. Sannan kuma kaninsa Malam Ahmad da zai rasu shi ma dai haka.
Mun ga shi ya zub da ƙwalla, ya nuna damuwa. Sannan ƙanwar Shehu Ladi Yalwa Awal, sai da Aisha da ta rasu ita ma haka. To shai gaskiya ya mika wa Allah lamari matuƙa wallahi.
Abin da ya sa wai mutane suka yi wannan magana, ana ganin cewa wai Shehu Hadi, Allah jikansa da gafara, wai shehi yana matuƙar son sa sosai da shehi baya ɓoye soyayyan Shehu Hadi. Shin haka ne ko dai ba haka ba, saboda ba mu gani ba?
Eh to ka sani naturally shine babba, kuma shine ya fi karatu, kuma shi ya fara samu wanda ya daɗe. Yana da wa, ba shine babban na shehi ba.
Na'am.
Yana da wa, wan ya rasu, ana ce masa Muhammad Bello, ya riga shi kamar da shekara 8. To kuma ba wanda ya karatu, ba wanda yake she biyayya irin nashi, ba wanda ya karatu kamar nashi, ba mai jin magana she kamar nashi. She bai taɓa sa shi aiki ya ce dare yayi ko rana ta yi ba. Ko kuma she ya ce direba zai mota ya tashi ya bar gari ko ba direba.
Shehu Hadi.
Kuma komai dare zai tafiya ya je saƙon shi. Shi babu impossibility a nasa kwata-kwata, ba abu ba zai yi ko dare yayi sosai ko a bai da lafiya ko.
Shehu Hadi.
Shehu Ladi. Da haka komai shi ke gabatarwa, amma da yake gaskiya wajen wai bayyana soyayya a fili da sauransu, su Fulani suna da al'ada, ba su fi bayyana soyayyan ɗan fari wai yadda jama'a suka ɗauka waɗanda ba Fulani ba. Amma komi a gabatarwa dama shi ne, inda kamar yadda na faɗa shi ya fi kowa komai, shi ne babban, shi ya fi karatu, shi ya fi yau shi biyayya, kuma shi ke shugabanci, shi ce ya nuna mana matsayin shugabanmu, kana ji?
Na'am.
Sauransu. Amma akwai kunya tsakaninsu, baya wai kamar yadda jama'a ke faɗi wai baya koyi, a'a, yana da kunya, shi kunyan fulatancin nan yana na har yanzu.
Na'am.
Amma kuma komi shi aka gabatar a gaba shi, komi ya nuna shi a matsayin shi ne magajin da shi ne komai nasa, ya faɗa lokacin da kuma Allah zai ɗauke shi.
Oyo, masha Allah. To, a tambaya na ƙarshe da za mu shiga, na ƙarshe, insha Allah muna so mu san ya halakan Shehu da Shehu Ibrahim, saboda wasu mun sani, wasu ba mu wasu kuma ba mu sani ba, wasu muna doubt. Halakan Shehu da Shehu Ibrahim, ya je kawai ya yi karatu da ko dai a'a shehi ya nemi banda karatu, shehi ya hada zuriya tsakanin shi da Shehu Ibrahim? Ya halakan Shehu da Shehu Ibrahim?
A Shehi ya yi karatu a hannun Shehu Ibrahim, ya yi muridantaka a hannunsa shekaran sama da 40 da wani abu a raye tare da shi. Kuma sannan ba na zan ce ban sama da shekara 40, sannan kuma har yanzu ga muridantaka ɗin, kuma ya haɗa zuri'a da shi. Da farko ya auri yar Shehu Ibrahim Kaula da Jallan, wacce ta rasu ba samu haihuwa ba, ko wacce ƙara aure ta ma dai ba samu haihuwa ba. Sannan kuma akwai ɗansa Alhaji Ibrahim, wanda yanzu shi ne babban mu, ya auri yar jikar Shehu Ibrahim Kaula, ana ce mata Zainab, sai da Zainab, ana kiranta Mamsi, sai da Mamsi. Kuma sun samu ‘ya'ya tare da ita.
Allahu akbar.
Akwai ɗansu Ibrahim mai sunan shi Ibrahim Kaula, shine babba.
Na'am.
Akwai ƙannansa, akwai Safiya, akwai Fatima Zahra, akwai wannan yaron Khalifa Ahmad mai sunan kakan shi, wato baban mahaifiyar tasa kenan, Sheikh Ahmad Dam, wanda yana nan yana Mauritania, ya yi karatu a Mauritania, ya haddace Qur'ani, ya haddace diwani da yawa daga cikin diwanin shi.
Na'am.
Sannan waɗannan kenan. Akwai kuma ƴar uwarta, ƴar uwar ita sai da Zainab Mamsa ɗin, ana ce mata Fatima, sai da Fatima. Ita kuma ƴar Sheikh Lamin ne, dan Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Ita ma kuma sun samu aihuwa. Akwai mai sunan Sheikh Lamin ɗin, akwai ƙanwansa mai sunan Sayyida Maryam Inyas, ana ce mata Sheikh. To akwai ƙannanta kuma har yanzu. To akwai zuri'a wanda suke jikokin shehi ne, jikokin Shehu Ibrahim Kaula da Jallah da dama. Kuma yadda ake tsammani dama sun haddace Qur'ani, kuma alhamdulillah suna kan karatu. Shi Ibrahim ɗin dan Ibrahim, ma'ana Ibrahim jikan Shehu Ibrahim, ɗan Shehu Ibrahim ɗin, ya gama Jami'atul Azhar, ya gama digiri ɗinsa ya dawo.
Yana nan yanzu a nan gida ta da kuma ƙannin matan sun kuma da Qur'ani sun yi aure. Ita da Safiya, ita Fatima. Ita Fatima tana auren ƙanin Imam Hassan Cisse, Sheikh Mai. Ita Fatima ɗin 'yar Sheikh Ibrahim ɗin, jikar Sheikh namu. Wacce kuma jikar Sheikh Ibrahim Kaula. To sannan bayan nan Sheikh ya samu damar haɗa zuriya ta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda shi Sheikh Ibrahim ɗin yana auren Sharifiya jikar Sheikh Tijjani radiyallahu anhu, wacce daga Algeria, 'yar Sharif Sheikh Muhammad Bashir. Sannan kuma har yanzu akwai ƙanin mu Malam Aminu Sheikh Usman Bauchi, shi kuma ya samu wacce take ma ita kan martabanta ma ba a samun irin wannan martaban sai waɗanda suke ƴaƴan baban ko baban ko ƴaƴan. Shi ne ita ‘'yar Sayyidi Umar Sharif Umar Haidara wanda yake shi Sharif Umar jikan Shehu Tijjani ne ta wajen mahaifinsa. Jikan Shehu Ibrahim Kaula ne ta wajen mahaifinsa.
Na'am.
Kuma kaga jikan Shehu Tijjani jikan manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Shi kaɗai ne jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam, jikan Shehu Tijjani, jikan Shehu Ibrahim, duk duniya babu irinsa.
Duka an same shi gidan Shehu Dahiru Bauchi.
Duk an samu. Yanzu ‘'yarsa tana auren ɗan Shehu Dahiru Usman Bauchi, har da ɗa a tsakani.
Na'am.
Shi Sharif Umar shi kaɗai iyayensa suka haifa.
Na'am.
Babansa Sayyidi Muhammadu Habib.
Na'am.
Jikan Shehu Ahmad Tijjani ne mai ɗariƙa.
Na'am.
Mahaifiyarsa sai da Ummul Khairi Inyas, ‘'yar Shehu Ibrahim Kaula ne.
Na'am.
To ‘'yarsa mai suna Khadija, Sharifa Khadija.
Na'am.
Yanzu haka tana auren ƙanin Mustapha Muhammad Al-Amin. Har sun samu ɗa mai sunan Shehu Ibrahim Kaula.
Na'am.
Sharifi ne, jikan Shehu Ahmad Tijjani mai ɗariƙa, jikan Shehu Ibrahim Kaula, kuma jikan Shehu Dahiru Usman Bauchi.
Na'am. Na'am. Laila. Na'am. Na'am.
To mun gode Allah, Allah ya mana baiwan da ba mu isa mu samu ta ko ta ina ba.
Haka ne.
Ba ta inda za mu samu in ba wannan ba, ba abin da za mu ce Allah sai godiya gaskiya.
Na'am.
Wannan ba wai muna faɗi don alfahari ba ne, muna gode wa Allah ne da ni'imomin da ya.
Na'am.
Ka ga lokacin da shi ya yi Ibrahim ya auri jika shi Ibrahim Kaula. Sai da Zainab ɗin nan Mamsi. 'Yar Sheikh Ahmad Dan.
Na'am.
Sai duka familin muka ce alhamdulillah, mun gode Allah, Allah ya sa mu gidan Shehu Ibrahim Kaula.
Yo.
Sai Allah ya ƙara mana, sai shehin da kansa ya auri 'yar Shehu Ibrahim Kaula. Duk da ba samu aiko. Da muka ce mun gode, da Allah ya zo ƙarawa, sai ya sake ƙaro mana shi Sheikh Ibrahim ɗin ya sake auro wata jikar Shehu Ibrahim Kaula ɗin. Ya Sheikh Mahmud Ari.
Na'am.
Duka suka samu 'ya'ya guda biyu, da ita Zainab ɗin da ita Fatima duk sun samu 'ya'ya. Duk jikokin Shehu Ibrahim. Duk matan shi Sheikh Ibrahim ɗin. Sheikh Ibrahim ɗan Sheikh Ɗan Rubutu. To da muka ce mun gode Allah, da in shakartum la azidannakum. Kullum muka gode, kullum zai ƙara.
Na'am.
Da muka ce mun gode, da ya tashi ƙara mana, sai shi Sheikh Ibrahim ɗin ya auro Sharifiya jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Da muka sake ta Allah mun gode, mun gode, mun gode, Allah ce in ba ku gaji da godiya ba, ba zan gaji da ƙara ba.
Na'am.
Sai ga wannan shi sai Malam Aminu, sai di Mahmudu Aminu dan ce da rubutun kanin Sheikh Ibrahim ɗin ya auro wacce babu kamar ka, jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam, jikar Sheikh Ahmad Tijjani da ɗariƙa, jikar Sheikh Ibrahim Kaula, duk duniya ba irin ta in ba ƴar ɗin wata kuma ta ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Sunanta sai da Khadija, sunanta Sharifa Khadija. Kuma suka haifi ɗa, ɗan sunansa Sheikh Ibrahim. Yanzu shi wannan yaro jika Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, jikan Sheikh Ahmad Tijjani, jikan Sheikh Ibrahim Kaula ne, jikan Sheikh Ibrahim Usman Bauchi. To me za mu ce wa Allah yanzu kam? Me Allah ya kai mu a nasaba?
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an tashi kiyama kullu nasabin wa hasabin munqadin illa nasabi wa hasabi. Duk wata daraja ta dangantaka yankewa zace a filin kiyama sai na wani da jikoki na. To mu da ba jikokin manzon Allah ba, ba jikokin Shehu Tijjani ba, ba jikokin Shehu Ibrahim ba, da Allah na son mu sai ya haɗa nasabar mu da su yanzu haka. Kaga nasabar mu ba za ta yanke ba. Abin da za su yi na kuma ne yar Sayyidina Ali a wura kenan. Kaga aqidar manzon sallallahu alaihi jama'a Umar yana gaba da Ali. Amma haka ita magiya yana roƙon Ali don Allah Ali ya aura masa ƴarsa ƴar Fatima.
Na'am.
Dan ya haɗa jini da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu tunda in ba ta Ali ba ba ta inda za ta.
Na'am.
Ya aura masa Sayyida Ummu Kulsum, ƴar Sayyida Fatima Zahra alaiha salam, ƴar Sayyidina Ali jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To kaga wannan kuma Umaru ya gaya wa Ali, ya ce na nemi wannan ne wallahi don Annabi ya ce in an tashi a kiyama nasaba za ta yanke sauran nasa. To ni ban son ta yanke mu.
Na'am. To, abinda mu yake ba mu mamaki sosai ga Maulana Sheikh Usman Dahiru Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, wata sa'in she ka gan shi da lafiya kamar samari yana tafiya ba wanda ya riƙe shi. Wata sa'in kuma she ka gan shi kamar an riƙe shi. Wata sa'in kuma she ka ga in yana an masa hoton kan yana zaune kana gani a'a gashi fari, gashi fari tas, ga gemu fari tas, gashi nan kamar ɗan wani saurayi. Wata sa'in yana sakewa. Shin kuma kuna ganin haka? Domin abinda mu muke gani, shin kuma kuna ganin haka?
To ai ka san da yake yanayin rayuwa da jiki da jini kuma da yanayin lafiyar jiki, ko mutum ne mai kawaici in bai da lafiya ma ba ganewa za a yi ba inda abin ya yi tsanani ba. Mutum yana da haƙuri, yana da kawaici, bai koka baya raki, bai faɗa bai da lafiya in ba ya kai ya kai. To shi yasa sai dai an ga bai samu fitowa ba an san jiki yayi nauyi. In ka ga an rirriƙe to jikin ne nauyi, ran da ya samu lafiya ko ba sai an riƙe shi ba da sauransu. To haka dai kuma aka yi sa a rayuwa sai albarka cewa gashi ai sai albarka, mutane suna ta amfana har yanzu. Shekara 100 har yanzu, amma kuma yana amfanin jama'a.
Eh, to shin mutum ne da ya fara aikin Allah tun yana ɗan saurayin, tun yana ɗan yaro har ya zama saurayi ya tsufa, amma mun ga hawa yau shehi bai tashi ritaya ba, bai tashi cewa kamar ya tashi yau ya shehi bai tashi wani.
A to ai dama ƙa'idar da zai aikin Allah ai ajali kawai ke mutum ritaya.
Na'am.
A aikin Allah ajali kaɗai ke mutum ritaya. In dai da rai dole a yi wa Allah hidima sai inda ƙarfi ya ƙare.
Na'am.
To matukan da ragowar ƙarfin da shi zai tashi ya zo da kansa. Inda babu ƙarfi ya gaza ko ba lafiya sai ya tura wani masa wakilci. To ka gani sai zama wannan ɗin shine halin da ake ciki.
Masha Allah.
Amma duk abin da zai da kansa har yanzu yana yi. Wanda ya zama dole ne sai ya tura wani sai ya aika wani. Wanda ya samu zuwa in an matsa sai a samu ya je.
Masha Allah. To jama'a, a taƙaice alhamdulillahi mun gode jama'a. Tarihi biography da muka samu, alhamdulillahi za mu riƙa shi ne kamar gold. Wanga tarihin da muka samu za mu adana, za mu ajiye, za mu protect wannan tarihi sosai da muka samu na maulanmu Sheikh Usman Dahiru Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Sa'annan ni kan kaina ba ku san irin murnan da nake yi. Na yi murna, ina dace cewa kamar Allah ya saka a duk duniya gaba ɗaya ni ne wanda na tsaya na yi interview wannan maulanmu. Wallahi ina farin ciki sosai. Akwai irin interview da na yi ma maulanmu da kansa Sheikh Dahiru Bauchi a irin haka tun inda aka haife shi ga iyayensa, kuma na yi murna kuma na samu waliyi ɗansa, ɗan cikinsa, kuma da muka yi masa wannan interview. Alhamdulillah, wallahi ina gani na fi kowa farin ciki a nan da muka samu wannan tarihi biography da za mu ajiye na maulanmu Sheikh Dahiru Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Kuma jama'a mai hankali duka, wannan ababa da aka gaya mana ga Maulana Sheikh Dahiru Bauchi, Wallahi tallahi, gani zamana a nan akwai wasu ababa da yawa da ake faɗiwa muna ji kamar fira, amma na ɗau karatu da ni kan kaina ya kamata in sake wasu rayuwa na, wasu halayya na, zamantakewa na na gida. An muna ganin kamar fira ne, kamar wasu ababa, amma a'a, na ɗau darasi da kyau, kuma na tabbatar kai da kake kallo na, kai da kake kallo na, ku da kuke kallo na, kun ɗau darasi da mai kyau da ku kan kanku. Akwai wasu ababa da yawa in an ce maka manzon Allah an ƙare komi. Maulana Sheikh Dahiru Bauchi wai tabi'ansa duka gaba ɗaya ya ɗaune daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ashe ni da kai za mu iya ɗau ga Maulana Sheikh Dahiru Bauchi cewa mun ɗauki ne mu ma direct to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wasu ababa da yawa da za mu sake ga gida. Sa'annan ba wani abu ne all the time da zaka ta tsananta wa matarka da ‘ya'yanka a gida. Sa'annan yau zaka duba akwai wasu da yawa wallahi da ‘ya'yansu da sun ji, ba ma sun ji muryarsu, da sun ji ƙaran motansu kawai, da sun ji ƙaran motansu kawai, mata da ‘ya'ya kowa na shiga cikin jinin jikinsa ne. To ka sake matarka, ka sake ma 'ya'yanka kamar kan da Sheikh Dahiru Bauchi yake yi, amma wurin neman karatu, wurin sallah, wurin ibada, wai Sheikh Dahiru Bauchi wai baya daga kafa a gun. To amma ka sake musu su feel free, kamar ka duba kan da aka gaya mana Sheikh Dahiru Bauchi ba ma jika ba, ɗan cikinsa wai ya je ya tsaya takara, amma Sheikh Dahiru Bauchi ya gansa yana ɗauka, yana bin shi da ba'a, yana kiran shi a karama kalla, yana bin shi da wasa. Kaga
Ya ce excellency, excellency ne.
Excellency, yana mai his excellency, ka gani ko yana bin shi da wannan ba. Wallahi jama'a, is something very sweet, something very good da ya kamata mu duka mu doki irin wayannan halaye. Kuma jama'a, in ka ɗauki wannan halaye, turawa ma da kansu ma suna da wannan zance cewa wanda zuciyar shi ya sake da wasu ababa yana bari, ba su ba Allah ba ne, amma wai yana bari ka live long, wai yana bari ka daɗe a duniya, yana bari wasu ababa baya damun ka, baka samun heart attack, heartbreak, su wasu ababa. Ƴaƴanka sun fi son ka ma fi kowa duniya, su fi maka biyayya. Ba mugun zazafa gida ka tsananta wa yaro, ka tsananta wa mata, shi ke sa yaro ya girmama ka. A ka duba kan da tarihi na Maulana Sheikh Dahiru Bauchi ya tafi daidai da ba wani almajiri suke faɗi ba, a ɗan cikinsa ma yake faɗi, ga kan da ma'aifina ya zauna da mu, ga kan da ma'aifina ya tashi, ga kan. To ka duba wannan alama ne gani da kai mai hankali. Inda Sheikh Dahiru Bauchi yana sananta wa ɗan yaran shi, da ɗan shi ba zai san tarihin shi har ya san ranar da aka haife shi har iyayen shi da to shi kuma yana magana authentic, direct from his father, daga baban shi zuwa shi, yana magana ne daga mahaifin shi.
An kusa kiran sallar magariba a nan.
To, shi yasa jama'a na takaita magana na shehi. Jama'a kowa ya yi niyyarsa, kowa da ke da niyyarsa a cikin zuciyarsa ya ɗau niyya. Ni ina da niyya na, buƙata na, kowa ya ɗau niyya, wanda ke da buƙata duka ya ɗau niyya. Albarkan abin nan da muka yi, shehi zai mana addu'a. Shehi, ga hannu masu.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Masha Allah, alhamdulillah.
To, mun gode, mun gode, mun gode. To jama'a, salamu.